Matar tsohon gwamnan Adamawa ta fice daga jam'iyyar PDP zuwa ADC a wani taron mata yayin haɗakar da ke ƙara ƙarfi. Zainab Boni Haruna ta soki gwamnatin Bola Tinubu bisa gazawa wajen tsaro, cin hanci, tana mai cewa mutane suna shan wahala. Ta ce tana tare da Adamu Maina Waziri wanda ke bata shawara, tana kuma kira ga mata da matasa su shirya wa zaɓen 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar ADC ta ce ta sake samun ƙarfi a jihar Yobe bayan ficewar matar tsohon gwamna. Matar tsohon gwamnan Adamawa Boni Haruna ta tabbatar da ficewarta daga jam'iyyar PDP. Zainab Boni Haruna ta sanar da ficewarta daga PDP zuwa jam'iyyar adawa ta ADC a Damaturu da ke jihar Yobe, a cewar rahoton jaridar Aminiya. ADC ta rikita jam'iyyun PDP da APC a Yobe. Hakan dai ya biyo bayan ƙara samun ƙarfi da jam'iyyar ADC ke yi a jihar Yobe, wacce APC ke mulkinta ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni. Wasu majiyoyi sun rawaito cewa mafi yawan mambobin jam'iyyar PDP da jiga-jiganta a Yobe sun yi watsi da ita zuwa jam'iyyar ADC. Har ila yau, akwai wasu 'yan APC da suka sauya sheƙa zuwa ADC yayin da suke sukar tsarin mulkin jam'iyyar. Ko a ƙarshen mako dai, sai da wani hadimin gwamnan jihar Yobe ya yi murabus daga muƙaminsa inda ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC da aka ƙaddamar saboda haɗaka. Matashin Baba Gana Yakubu Muhammad, wanda hadimi ne na musamman ga gwamna Mai Mala Buni, ya yi murabus daga APC. Sannan ya bayyana cewa ya gaji da yadda aka bar magoya bayan APC na ƙasa ba tare da karramawa ko darajawa ba duk da sadaukarwar da suka yi. Zainab dai, wacce ta kasance 'yar asalin Nangere ce a jihar Yobe, inda ta bayyana sauya jam'iyyar ne a wani taron mata na ADC da aka shirya a Damaturu. Kazalika ta bayyana matsin rayuwa da rashin shugabanci da gazawar gwamnatin Tinubu, tana mai cewa mutane suna shan matuƙar wahala, ga yunwa ta yi yawa. Zainab ta ce, "Na yanke shawarar shiga jam'iyyar ADC tare da Alhaji Adamu Maina Waziri." Sannan ta ƙara da cewa PDP na fama da rikicin da ya sa mambobinta da dama ke sauya sheƙa zuwa ADC, inda ta ce sulhu ya gagara. "Kafin na yanke shawarar ficewa daga PDP, sai da na je gidan Adamu Waziri domin neman shawarar siyasa a wurinsa," a cewar Zainab. A ƙarshe dai ta buƙaci mata da matasa a sauran jam'iyyu su shirya wa babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe don kawo canji a ƙasar nan.